A yau Alhamis ne dai mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar da hawan daushe a faɗin jihar. Hawan daushen dai da ake gudanar da shi a dukkan shekara da kuma bukukuwan sallah da ake na kowace sallah. Hawan daushen ya samu halartar mai martaba Sarkin Kano tare da muƙarrabansa da dukkan masu sarauta na tsakiyar birnin Kano. Masu sarauta na tsakiyar birnin Kano sukan zo su gudanar da al'ada da bikin hawan daushen kamar yadda aka gudanar a dukkan ranar da aka tanade ta a kwanakin bikin sallah. Kwanakin bikin sallah dai al'ummar jihar Kano suna ci gaba da shagulgulan su kamar yadda al'adar jihar Kano ta tanada, kuma ake ci gaba da gudanarwa tare da bin tsarin doka ta diplomasiya. Sai dai a yayin gudanar da hawan daushen an ga Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero inda ya caɓa kwalliya irin ta sarauta kuma ya fito domin halartar wannan hawan daushe wanda ake gudanar da shi a duk shekara, inda mai martaba Sarkin Kano al'ummar jihar Kano suka fito suka yi dafifi domin nuna mai soyayya tare da jinjina gare shi, inda al'ummar jihar Kano suka nuna farin cikin su da ganin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero akan karagar mulki kuma yana ci gaba da gudanar da ayyukansa ba dare ba rana. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, al'ummar jihar Kano sun fito domin taya shi murnar hawan daushen a yau, inda kuma a cikin al'ummar da suka gayyaci a cikin al'ummar da suka je wannan hawan daushe sun nuna yadda sun bayyana wa manema labarai yadda suka ga mai martaba sarkin yana cikin farin ciki tare da 'yan fadarsa. Kana kuma bayan nuna farin ciki da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi a yayin gudanar da hawan daushen, an ga tawagar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ta halarci wajen hawan daushen tare da nuna farin ciki da kuma taya mai martaba Sarkin Kano murnar hawan daushen. Al'ummar jihar Kano suna ci gaba da taya mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero murnar bikin sallah kamar yadda aka tanadar. Sai dai wasu 'yan adawa suna ganin cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi hawan sallah na ƙarshe a wannan, amma sai dai wasu suna ganin cewa yadda alaƙa take ƙara kyau tsakanin mai martaba Sarkin Kano tare da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ba lallai ba ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya tsige mai martaba sarkin tsakiyar kamar yadda wasu suke tsammani. Amma wasu suna ganin duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baya kai ziyara sauran masarautun, ana ganin kamar cewa gwamnan Kano ya ɗau ɓangaranci kuma ya fifita masarautar tsakiya fiye da sauran masarautun, inda wasu suke ganin cewa lallai mai girma gwamnan ka iya rushe waɗancan masarautu guda huɗu ya bar iya masarautar tsakiya, wanda al'umma da dama suke ganin cewa dama wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tana da wannan ƙuduri. Sai dai har kawo yanzu ba a ji ta baki da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Kano ba akan lamarin da al'umma suke ta tattaunawa bisa rushe masarautun. Sai dai gani da ake ma illa gani da ake ma gwamnan jihar Kano yana ƙara sabunta alaƙarsa da mai martaba sarkin tsakiya Alhaji Aminu Ado Bayero. Alhaji Aminu Ado Bayero dai wanda shine sarki mai daraja ta ɗaya a faɗin jihar Kano, kana kuma masarautar sauran masarautun suke biye mai. Sai dai mutane da dama suna ganin waɗancan masarautu sun ba da gudunmawa 100% domin ganin an kada mai girma gwamnan jihar Kano a yayin gudanar da zaɓe. Mai martaba Sarkin Kano ya ƙara yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida fatan alkhairi da fatan Allah ya riko da hannunsa. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda shine gwamnan Kano ya ji daɗin addu'o'in da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi musu. Kana kuma mai girma gwamnan ya buƙaci sarkin ya ci gaba da yi musu addu'a domin sun ɗauko nauyin da suke so su sauke wa al'umma.